Kai, mu karanta wannan da idon basira. Idan sai ka yi amfani da kuɗi ka same ta, to ina tabbatar maka da cewa dole sai dai ka yi amfani da kuɗi ka ajiye ta. You understand? Sai dai ka yi maintaining ɗinta da kuɗi. Ka sani cewa duk wanda ya yi amfani da kuɗi da ya fi ka, to shine zai iya riƙe ta. If it takes money to get her, idan ya ƙunshi kuɗi, idan ya zamana cewa za ka yi sai ka yi amfani da kuɗi ka same ta, it will definitely, ina tabbatar maka da cewa dole sai dai ka yi amfani da kuɗi kuma ka iya riƙe ta. And remember, sannan kuma ka sani, anyone with more money, duk wanda ya fi ka kuɗi, duk wanda yake da kuɗi da yawa than you, wanda ya fi ka kuɗi, will eventually have, finally shi zai same ta. Wannan magana haka yake. Na sha gaya muku, kar ka yadda ka gina soyayyanka akan kuɗi. Farkon haɗuwanka da yarinya, kar ka gina soyayyanka, kar ka nuna mata, kar ka ba ta tunanin cewa kai za ka yi amfani da kuɗi ne ka same ta, za ka siya soyayyanta da kuɗi. Za ka ci nasara amma na wucin gadi ne, na wani lokaci ne ƙalilan. Temporary soyayya ne. Duk lokacin da kake soyayya, farkon haɗuwanka kana ba wa yarinya kuɗi mai yawa, kana tunanin cewa za ka same ta, za ka karɓi soyayyanta, of course za ka ci nasara, amma za ka yi kuka, za ka zo ka yi dana shina. Soyayyanka ba zai je ko'ina ba idan ba ka ba ta kuɗi ba, ba ta nuna maka soyayya ba. Sai ka ba da kuɗi za ka ga soyayya. Ya kamata lokacin da ka gina soyayyanka akan kuɗi, in ka daina ba mace kuɗi, a tunanin mace yanzu ka daina son ta ne, ka fara son wata. So dole ne sai ka ba ta kuɗi sannan yanzu ka iya riƙe ta. Kuma duk macen da kake amfani da kuɗi saboda ka karɓi soyayyanta ko kuma ka siya soyayyanta ko kuma ta so ka, to ina tabbatar maka cewa wanda ya fi ka kuɗi ya zo in ya ba ta, za ta yi dumping, za ta rabu da kai ta koma gunshi. Shi ma wanda ya fi shi kuɗi haka za ta rabu da shi ta koma gunshi. Amma ku fahimce ni, yana da kyau ka yi ihsani wa macen da kake nema, ka yi mata alheri. Alheri yana ƙara danƙon soyayya. To amma consistently giving her money, it will lead you to astray. Zai lalata soyayyanka. Yawan ba ta kuɗi saboda ka nuna cewa haka ne kaɗai za ka yi proving ɗin soyayyanka. Soyayyan dole ne sai dai ka ci gaba har abada. Duk lokacin da aka samu matsalan cewa yanzu baka da shi, ba za ta gane ba, ba za ta fahimce ka ba. Because ita mace kullum tana tunani ne kamar ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 7. Duk lokacin da yaro kana ba shi kuɗi yana zuwa makaranta, ran da baka ba shi ba zai ji haushi. In ka yi wasa ko makaranta ma ba zai je ba. Saboda me? Baka ba shi kuɗi ba, yana tunanin cewa yanzu baka son shi. Tunda dai kuɗin da kake ba shi shine alamar so a gunshi. Dole ne macen da kake so ka zauna da ita kuyi rayuwa na har abada, dole za ka koya mata akwai da babu. Shi akwai da babu shine yake nuna cewa mutum zai ji tausayinka ko zai iya zama da kai. Because zama ne wanda za a yi shi ba na yau da gobe ba. Zama ne wanda za a yi shi na har abada sai dai mutuwa. Tunda zama ne wanda za a yi shi na har abada sai dai mutuwa, ya kamata ka yi, ya zama da cewa zamanka akwai tsari, akwai dokoki saboda zamanku yayi kyau, yayi daɗi. Kai ma ka ji daɗin zaman. Ya kamata ka san wannan very important. In dai sai dai za ka yi amfani da kuɗi ka samu mace, to ina tabbatar maka cewa dole ka ringa ba ta kuɗi saboda ka iya riƙe ta. In kuma ka tuna cewa duk wanda kuma ya ba wa yarinyar da kake nema, wanda kake ba ta kuɗi, kuɗin da ya fi naka, za ta iya rabuwa da kai ta koma gunshi. Because yanzu a tunaninta cewa yanzu shi zai iya riƙe ta, kai ba za ka iya riƙe ta ba saboda me? Ya fi ka kuɗi. So soyayyanta zai ginu ne akan kuɗi. Misali kamar yawanci 'yan fim ɗin nan, su tunaninsu ace sun sami mai kuɗi sun aura. In fact sun fi wanda yake da kuɗi, matan films shi suke bi, wanda ya fi kuɗi. Haka zalika in wannan yake neman ta, in wannan ya fi shi kuɗi, za ta rabu da shi ta koma gun wannan. Saboda rayuwansu ya ginu ne akan kuɗi. Rayuwansu ya ginu ne akan kuɗi. So kuskure ne kana soyayya da yarinyar da za ka aura ka gina soyayyanka gaba ɗaya entirely gaba ɗaya akan kuɗi. Kai ma za ka zo ka gaji da shi because za ka zo ka tunanin cewa soyayyar da take maka tana maka ne saboda kuɗinka.
Ba wai tana son ka ba ne saboda har zuciyanta. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan YouTube videos ɗin nan, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah je ya danna mai subscribing. Allah sa mu dace.